Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajiya Mama ta zuba masa abinci, sannan ta tura masa gabansa, ta zuba masa ruwa a kofi, sannan ta ajiye masa na wanke hannu a roba, duk ta tura masa. Dagowa yana kallanta, ta yi dariya, ta ƙara tura masa kular tuwon gaba ɗaya, tana faɗin, "Gashi nan, idan bai ishe ka ba sai ka ƙara wani. Dama saboda kai na yi shi." Tana faɗin haka ta juya ta nufi hanyar kicin, tana sake faɗin, "Bar na damawa maka makuninsa, sai in dawo idan ka gama ci mu hira." Tana faɗa kawai ta shige cikin kicin. Shi kuwa da kallo ya bi ta, yana ƙara jin ƙaunar tsohuwar sosai a ransa. Dukan abin da yake so tana son sa. Tun yana ɗan ƙaramin yaro take ƙaunarsa, tana tsananin ji da shi fiye da jikokinta. Don haka yake santa, a kullum yake ƙara ganin ƙimarta da darajarta sosai a zuciyarsa. Wanke hannu ya yi a ruwan da ta ajiye masa, sannan ya yi bismillah ya fara cin abincinsa hankali kwance yana jin daɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari da rana misalin ƙarfe 3:30, dawar ta kenan daga makaranta, kasancewar yau fefa biyu suka yi kuma duk masu zafi ne, shi yasa ta daɗe. Duka gajiye take, ta ƙosa su kammala jarrabawar duka ta huta. Don ma gobe ne suke da fefa ƙarshe, daga goben kuma shi kenan sai hutu kafin su koma karɓar sakamako, don daga wannan hutun shi kenan sun gama sai jami'a. Tana karya kwanar shiga cikin layinsu ta hango wata lafiyayyar farar mota a faki a ƙofar gidansu, sai shainin take yi tana ɗaukar ido. Da tsantsar mamaki da al'ajabi take ƙara kallon motar tana nazari. Aka ta ƙarasa ta tsaya gaban motar, ta jujjuya ta kalli cikin layin daga farko har ƙarshe kafin ta ɗan shafa motar. A ranta tana ƙara mamakin wanda ya zo ya ajiye ta a ƙofar gidan nasu. A iya saninta dai Dr. Ahmad ne kaɗai yake zuwa gidan da mota irin haka. Amma bayan shi sai ko motar Baffa Kasim, kowa duk ta san motocinsu babu irin wannan a ciki. To ko dai ya Ahmad ɗin ne ya zo? Da sauri ta girgiza kanta tana wani taɓe ƙaramin bakinta. Ta ja tsaki a fili ta ce, "Wa ma ke buƙatar zuwansa ko san ganinsa da zai wani zo?" Ta faɗa tana ƙara jin haushi da tsanarsa a ranta. Juyawa ta yi tana ƙara kallon motar ta shiga cikin gidan. Zauna kan babbar tabarma ta same sa a tsakar gidan. Wani mamaki ne ya ƙara kama ta sakamakon wacce idanuwanta suka gane mata zaune a tsakiyar gidan nasu suna hira da Bafa Amadu. Da sauri ta juya ta kalli Nana da ke zaune a bakin kicin da faranti a hannunta, tana tsintar shinkafa. Kafin ta sake juyawa ta kalli Bafa Amadu da ke zaune kusa da ita, yana ta doka murmushi. Ɗan taɓe baki Nana ta yi ita ma, sannan ta yi mata alama da ta gaishe ta. Wani waskewa ta yi, ta ɗaure fuska ta mau, sannan ta ɗan duka kaɗan ta ce, "Ina yini, ina Halima?" Cike da tsantsar fara a fuskarta ta juyo tana amsawa. Da mamaki ta sake kallon Nana da ke gefe tana taɓe baki kafin ta miƙe ta shige cikin ɗakin su tana al'ajabin canjin da ta gani yau a gurin Hajiya Halima, wacce tun asali idan ta gaishe ta ba ta taɓa amsawa. Idan an yi sa'a ta amsa kuwa, to Bafa Ahmadu ko Bafa Kasim suna kusa. Shi ma ɗin a ɗage tana hura hanci, a haka za ta amsa tana wani yatsine yatsine. Ƙaramin tsaki ta ja ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta. Muryar Bafa Ahmadu ta jiyo daga tsakar gida yana ƙwalla mata kira. Da sauri ta amsa, ta ɗauki hijabin da ta cire ta maida ta fita. Dukawa ta yi a gabansa ta ce, "Gani Bafa." Har lokacin da murmushi a kan fuskarsa ya dago ya nuna mata gurin zama a kusa da Hajiya Halima. Zama ta yi tana wani kama jiki don ba ta son ko mayafin da ke jikinta ya taba mata jiki. Don kamar yadda ta tsane su ita da mahaifiyarta, ita ma haka ta tsane ta, ba ta ko son ganinta. Balle wani abu ya shiga tsakaninsu. Daga ɗaki Inna Mairo ta fito da buta riƙe a hannunta za ta shiga ban ɗaki. Kiranta yayi ya nuna mata kusa da shi ta zauna, sannan ya kira Nana ma ta taso ta zauna a kusa da Inna Mero. Kallon su yayi da fara a fuskar sa ya ce, "To ga dai Halima nan ta zo, tana so ta tafi da Indo can gidanta Abuja domin ta yi mata hutu. Shine na kira ku na sanar da ku saboda haƙƙin ku ne kuma ku sani." Ya karasa faɗa yana kallon Inna Mero. Tsam ta miƙe ba tare ta ce masa komai ba. Ta ɗauki butar ta za ta wuce, da mamaki yake kallonta, "Ina kuma za ki je biki ce komai ba?" Dan dakatawa ta yi ta ce, "To me zan ce muku malam, ai ita ma Haliman ta isa da ita, ko ba ni ce ya kamata in yi magana ba, Nana ce uwarta, ita ya kamata ka faɗawa."
Tana faɗa kawai ta juya ta shige bayi abinta. Nana ma miƙewa ta yi tana faɗin, ai ga Indan nan idan za ta je. Katse ta Indo Aisha ta yi da sauri tana faɗin, ni kan babu ma inda zan je Nana, ina gidan nan, balle ma ba mu gama jarrabawa ba. A fusace Bafa Ahmad ya buga mata tsawa yana aika mata dakuwa ya ce, kin ci gidanku, ai gobe ne za ku gama, don haka goben za ku tafi. Yana gama faɗan haka ya miƙe tsaye. Ita ma Indo Aisha miƙewa ta yi tsaye, ta ɓuya bayan Nana tana watsawa Hajiya Halima kallon tsana. Dakewa Nana ta yi, ta janyo hannun Indo Aisha daga bayanta ta zagayo da ita gabanta ta ce, kina so zaki bi ta? Sauran girgiza kanta ta yi ta ce, a'a ni ba na so Nana, ba zan bi ta ba. Ta faɗa tana watsawa Hajiya Halima kallon banza. Sauran ɗagowa Hajiya Halima ta yi tana duban ta, gabanta na faɗuwa. Yanzu idan ta ce ba za ta bi ta ba, to yaya za ta yi? Bata gama tunani ba ta ji muryar Nana na faɗin, to dai ka ji bafansu. Kuma iya sani na da kai baka taba takurawa 'ya'yanka su yi abin da ba sa ra'ayi ba, don haka na san ba za ka fara daga yau ba. Zuwa ne dai ba a taba yi mata tayinsa ba, yanzu kuma da aka yi mata ba ta amsa ba, don haka sai a yi haƙuri a je gaba. Tunda dai ba ita kaɗai ba ce 'ya a dangi. Tana gama faɗin hakan ta ja hannun Indo Aisha suka shige cikin ɗaki. Ba su ƙarasa shiga cikin ɗakin ba, Bafa Amadu cikin wani irin tsawa yana jin wani irin ɓacin rai a zuciyarsa yake dakawa Nana tsawa. Ɗan dakatawa ta yi ta juyo tana kallon sa, hannunta riƙe gam da Indo Aisha. Watsa mata harara Hajiya Halima ta yi a fakaice tana faɗin, bari dai mu gani yaya. Ƙila raba na ake sanya da 'ya'yanka, ta faɗa tana kallon Bafa Amadu da fuskar tausayi da munafunci. Wani irin ɓacin rai ya sake ji ya kama shi. Ya dubi Nana a fusace ya ce, sakar mata hannu, ke Indo zo nan. Ya faɗa yana ya fito Indo Aisha da hannunsa, daga kai ta yi ta kalli Nana ta mararece fuska. A fusace Nana ta fusgi hannunta ta tura ta cikin ɗakinta tana faɗin, shige ciki ki zauna, zan ga wanda zai tafi da ke dan dole. Tana faɗa ta juyo tana sake watsa Hajiya Halima wani kallon kaskanci ta ce, bafansu ka yi haƙuri, amma Indona babu inda za ta je tunda ba ta so, kuma hakan bai kamata ya dame ka ba tunda dama can ba a taɓa zuwa an buƙaci hakan daga gare ka ba. Yanzu ma na san akwai wani dalilin da yasa ake son tafiya da ita. To sai a yi haƙuri abu wani sarkin, don wannan kam da garinsa baya neman mafaka. Tana gama faɗa kawai ta shige ɗakinta tana jan tsaki. Bin bayanta da kallo Hajiya Halima ta yi tana jin wani irin matsanancin faɗuwar gaba. Kenan Nana ta gano shirinta? Haba dai, hasashe ne kawai ta yi. Kuma duk abinta a yau sai ta tafi Abuja da Indo Aisha, sai dai ko me zai faru ya faru. Tana gama wannan tunani ta ɗago kanta tana kallon Bafa Amadu wanda ya tsara wa ƙofar Nana idanu kamar Nana da Indo ne a tsaya a wurin. Wani kallo ta watsa masa ta gefen ido kafin ta taɓe baki ta ce, yanzu kana ganin abin da matarka ta yi min yaya, amma ka yi shiru ka kasa cewa komai. Ta karasa faɗa kamar za ta yi kuka. Girgiza kai yayi cike da lallashi ya ce, ki yi haƙuri Halima, ban san me zan ce ba ne, amma me zai hana kawai ki tafi da Sadiya tunda kin ga ita ma Indan ba son zuwa take yi ba. Wani irin mugun bugawa kirjinta yi da ƙarfi har sai da ta dafe saitin zuciyarta don ji ta yi kamar zuciyarta za ta faso kirjinta ta fito waje. Juyawa ta yi ta kalle shi da gefen idanu tana watsa masa harara ƙasa-ƙasa. Sannan ta ɗauki jakarta da ke kusa da ita ta ƙara gyara zaman gyalanta a kafaɗarta ta miƙe tsaye tana faɗin, yaya na gode. Ita ma Sadiyar kawai a barta, na gode da nuna min iyakata da kuka yi kai da matarka. Tana faɗin haka ta juya ta nufi ƙofar gida za ta fita. Ita duka tunaninta zai kira ta ya bata haƙuri, sannan ya matsa wa Indo Aisha har sai ta bi ta ko da ba ta so. Ga ƙarin mamakinta sai ji ta yi kawai ya ce, to shikenan Halima, ki gaida gidan, Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Idan suka samu hutu ni da kaina zan kawo miki su insha Allahu. Ya faɗa ya miƙe tsaye ya zura takalmansa ya bi bayanta domin yi mata rakiya. Wani kololin bakin ciki da tsabar takaicin maganarsa ne suka tsaya mata kyama makoshi. Ganin ya nufo ta ne ya sa ta ƙara sauri ta yi wuf ta fice daga gidan. Ko kafin ya fito har ta buɗe motar ta shige ciki tana ƙoƙarin kunnawa. Tsayawa yayi daga bakin ƙofar gidan ya ɗaga mata hannu yana mata Allah ya kiyaye hanya. Tana gani ta yi banza da shi. Kawai ta ɗaga gilas ta figi mota da mugun gudu ta baɗe shi da ƙura ta yi ciki abinta. Girgiza kansa kawai yayi ya juya ya koma cikin gidan, zuciyarsa cike tab da haushin Nana da Indo Aisha. Kai tsaye ɗakin Inna Mai ya shiga yana mitar abin a zuciyarsa. Dan ya san yanzu yana magana cibi zai zama ƙari a gurin Nana, dan ya san halin Nana da mita da san mai da ƙaramar magana ta zama babba. Shi yasa ba zai tunkare ta a yanzu ba, saboda yadda zuciyarsa take komai zai iya faruwa idan yayi magana. A zaune ya sami Inna Mero a kan darduma da Ƙur'ani a gabanta, ta dukar da kai tana karatu.
Ya zauna a bakin gado yana kallonta ba tare da yayi mata magana ba, ganin kamar da magana a bakinsa ya sa ta dasa aya ta yi addu'a ta shafa, sannan ta rufe Ƙur'anin ta juyo ta fuskance shi da murmushi a fuskarta ta ce, "Barka da shigowa malam, ba dai har baƙuwar tamu ta tafi ba mu yi sallama ba." Ta faɗa tana kallonsa, ɗan tsoke fuska yayi yana gyara zamansa a kan gadon ya ce, "Ai dole ne ta tafi Mairo, to me za ta tsaya ta yi, tunda Nana da Indo sun gama nuna min iyakata a gabanta." Ya faɗa cike da tsantsar takaici yana ƙara jin zafin abin da suka yi masa a gaban Hajiya Halima. Yar dariya Inna Mera ta yi ta ce, "Kai, amma dai Nana da ‘yarta ba su kyauta ba samsam, to me yasa suka yi hakan?" Dan ɗaga kafaɗa yayi yana faɗin, "Oho musu, su dai suka sani." Miƙewa tsaye yayi don jin an fara kiran sallar la'asar. Ita ma tashi ta yi ta ɗauki butarsa ta ƙara cika masa tab da ruwa, sannan ta duka ta miƙa masa, ya karɓa ya fita daga ɗakin. Yana fitowa tsakar gida Nana da Indoma suka fito daga nasu ɗakin. Bai ko kalli inda suke ba, ya saka takalmansa ya fita ƙofar gida don yin alwala ya wuce masallaci. Taɓe baki Nana ta yi ta shiga kicin abinta, yayin da Indo Aisha ta duka a tsakar gidan ta fara alwala. A ɓangaren Hajiya Halima kuwa, tuƙi kawai take yi akan titi, amma kwata-kwata hankalinta baya kan abin da take yi. Sake-sake duk ya cika mata zuciya, dukan wani tunaninta ya fara tsaya mata cak, yanzu kuma bata san abin da ya yi saura da za ta yi ba. Ta ya ma za a yi a ce duka shirinta zai lalace akan wannan 'yar ƙwailar tatsitsiyar yarinyar? Kenan dukan abin da boka ya faɗa mata yana shirin tabbatuwa ya zama gaskiya kenan? Kai ina, wallahi hakan ba zai taɓa faruwa ba. To yanzu me ya kamata ta yi kuma tunda wannan shirin bai yiwu ba? Dan ciza yatsanta ta yi da ƙarfi sai ta ji zafi yayin da take ci gaba da tuƙi da ɗaya hannunta. Rasa abin yi ta yi, don dukan wani shirinta ya fara neman dagula mata lissafi, tunda komai yana son ƙwace mata ne. Yanzu tana ji tana gani kenan za a maida mata aiki baya. Dukan stiyarin motar ta yi tana girgiza kanta a fili ta ce, "Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ko me zai faru ya faru," ta faɗa a daidai lokacin da ta iso ƙofar gidan Makama. Hon ta yi, mai gadi ya buɗe mata gate, a hankali ta shige da motar ta ta yi parking, ta kashe motar jiki a sanyaye, ta ɗauki wayarta da jakarta ta fito, ta mai da ƙofar ta rufe, ta nufi cikin gida da ɗan sauri har tana haɗawa da gudu-gudu ta shiga ciki. Tana shiga bata tsaya babban falo ba saboda babu kowa a ciki, kai tsaye falon Makama ta nufa. Tana shiga ta same shi a zaune akan kujera da jarida riƙe a hannunsa yana dubawa. Yayin da Hajiya in nake zaune a gabansa ta ɗaura duka ƙafafuwansa akan jikinta tana mammatsa masa, jefi-jefi kuma suna ‘yar hira a tsakaninsu. Da sauri ya ɗago da kansa tare da zare farin gilashin da ke fuskarsa, yana kallon ta cike da tsantsar mamakin ganin ta a wannan lokacin. Dan daurewa ta yi ta saki ranta sosai, ta kakalo marmashin dole ta ɗora a fuskarta haɗe da ‘yar gajeruwar fara'arta. Ta taka ta ƙarasa gabansu ta zube tana gaishe su. Da fara a fuskokinsu dukkaninsu suka amsa mata, yayin da Hajja Inna ta ɗora da faɗin, "Yanzu da yamman nan kike tafi Halima, maimakon ki bari sai gobe?" Ta faɗa tana kallon agogon da ke manna a ɗakin. Yar dariyar yaƙe ta yi ta ce, "Wallahi kuwa Hajja Inna, Ahmad ne ya takura min sai na zo na yi magana da Makama don a rage ranar da aka saka ta tarewa, wai ya ƙosa a kai masa matarsa ya huta." Ta faɗa tana kallon Makama da ya tsare ta da idanuwansa kamar yana nazarinta. Dariya Hajja Inna ta yi ta ce, "Ai kam in dai Ahmadu ne zai aika, ai ba shi da kunya, zai yi ma fiye da hakan." Ta faɗa tana ci gaba da dariyarta. "Ka ji fa, waya rage masa kwanaki a kai masa matarsa." Ta sake maimaitawa tana kallon Makama da ya mai da gilashinsa ya rufe jaridar hannunsa ya ajiye akan ɗan teburin littattafan da ke gabansa. "To ai yana da gaskiyarsa. Ya gaji da haƙuri ne shi yasa ya ce haka. To yanzu yaushe ya ce yana so a mai da tarewar?" Da sauri Hajiya Halima ta yi tsagal ta ce, "A bar shi nan da kwana 4 masu zuwa kawai, ta kama ranar Juma'a kenan." Gida mata kai kawai Makamai ya ce, "Eh, hakan ma ya yi daidai, Allah ya kai mu ya ba su zaman lafiya." Ya faɗa yana ɗaukan ‘yar sardarsa tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Baran je ciki in yi sallah kar lokaci ya wuce." Juyawa ya shige bedroom ɗinsa ya ɗauro alwala ya fito ya wuce zuwa masallacin da ke jikin gidansa. A nan falo ma Hajja Inna da Hajja Halima miƙewa suka yi suka fice zuwa ɗakin Hajja Inna don su yi sallah. A can suka gabatar da sallar, wanda gaba ɗaya Hajiya Halima ta dai yi sallar ne kawai, amma kwata-kwata ba a cikin nutsuwarta take ba, don bata ma san abin da take karantawa ba. Bayan sun yi darne suka fito suka zauna a babban falo. A nan Hajiya Mamar ta fito daga ɗakinta ta same su, gaishe ta Hajiya Halima ta yaɗa ɗari don ta san halinta ba ta ɗaukar wargi, cike da mamaki ta amsa mata, sannan ta zauna ba tare ta ce mata komai ba.
Kawai ta tsira mata idanu tana mamaki da al'ajabin abin da ya kawo ta garin a daidai wannan lokaci, kuma ga dukkan alamu ma kamar ta ɗan jima da zuwa. Tana wannan tunanin Makama ya shigo cikin falon, ya dawo daga masallaci. Yana ganin Hajiya Halima ya ce, "A'a, ai na ɗauka yau zaki koma gida tunda mun riga da mun gama magana." Dan kallon gefen Hajiya Mama take ta yi, kana ta ce, "Eh, dama yanzu nake shirin tafiya, Makama." Sauran kallon ta Hajja Inna ta yi ta ce, "Haba dai, sai ka ce ba a gida kike ba, gaskiya ki bari kawai sai gobe kya tafi." Ta miƙe ta shiga kicin tana faɗin, "Bari in kawo miki mutuniyar taki, dama ɗazu na dama ta na saka a firij, na san yanzu ta yi sanyi." Wani irin shakkar Hajiya Mama ta ji ta ƙara kama ta. Dan zaman su su kaɗai a cikin falon ya sa ta ƙara jin wani irin abu a ranta, ganin tana shirin miƙewa ya sa Hajiya Mama ta tashi tsam, ta bi bayan Makama ba tare da ta kalli ko inda take ba. Wata katuwar ajiyar zuciya ta sauke tana dafe ƙirjinta ta ce, "Bari in zo in bar muku gidanku in tafi nawa." Ta ɗauki wayarta tana daddannawa, tana jin motsin fitowar Hajja Inna daga kicin, ta yi maza ta manna wayar a kunnenta. Ta yi kamar tana waya, ganin fitowarta ta fara faɗin, "To abban Zinat, gani nan insha Allahu yanzu zan taso." Tana faɗa ta sauke wayar daga kunnenta, ta yi kamar ta yanke kiran. Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta, dama wayar tana riƙe a hannunta. Ta nufi Hajja Inna da ke tsaye da sauri kamar gaske tana faɗin, "Zan tafi Hajja Inna, abban Zinat ya kira ni in dawo, baya jin daɗi." Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa ta fice. Da damuwa sosai a fuskar Hajja Inna ta ajiye silban hannunta ta bi bayanta tana jajantawa haɗi da bata saƙon gaisuwa a gare shi. Amsawa ta yi kamar gaske. Sannan ta fice ta nufi motarta, ta buɗe ta shiga ta kunna ta ja. Mai gadi ya buɗe mata gate ta fice daga gidan. Tana jin daɗi da salama a cikin zuciyarta. Kallon agogon da ke makala jikin motar ta yi, ta ga ƙarfe 4:30 na yamma. Sake taka motar ta yi sosai ta fusge ta, ta hau titi ta ɗauki hanya da kyau ta fara sharara gudu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na